Tinubu ya ce bayanan Atiku Abubakar soki burutsu ne kawai. Zimbabwe ta sanya takunkumi kan cutar kwalara a ƙasar. An haramta amfani da littafin Queen Prima da ke yaɗa fasadi a Kano. Rasha ta lalata jirage marasa matuƙa na Ukraine. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Da fatan an yi Juma'a lafiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da bayanan da abokin takararsa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar ya yi, na cewa ya tattara isasshiyar shaidar da za ta tabbatarwa kotu cewa shugaban ƙasar ya gabatar da takardar shaidar karatun digiri ta bogi ga hukumar zaɓe. Shugaban na Najeriya ya ce bakin alƙalami ya riga ya bushe dangane da gabatar da wata hujja, idan ma akwai ta, a shari'ar zaɓen shugaban ƙasa. Cikin wata hira da BBC, mai magana da yawun shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ya ce abin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya faɗa su a wajen su abu ne na su tausaya masa. Ya ce waɗannan bayanai na Atiku abu ne na a yi masa jaje, domin ya nuna cewa a cikin ruɗani yake, bai ma san abubuwan da ke faruwa ba. Abdulaziz Abdulaziz ya ce ita jami'ar da ake magana a kanta ta jihar Chicago da ke ƙasar Amurka, a dukkanin takardu da bayanai da suka ba wa kotu babu inda suka ce akwai takardar bogi ko kuma shi Tinubu bai yi karatu a wajensu ba. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ɓullo da wasu takunkumai don shawo kan ɓarkewar cutar kwalara da ake zargin ta kashe fiye da mutum 100. Matakan sun haɗa da dakatar da wasu tarukan jama'a da kuma taƙaita adadin mutanen da aka bari su halarci jana'iza a yankunan da annobar ta shafa, waɗanda suka haɗa da gundumomi da dama a faɗin ƙasar da kuma wasu sassan babban birnin ƙasar Harare. An kuma hana gaisuwar hannu da raba abinci a wajen jana'izar. A ranar Laraba ne dai ma'aikatar lafiya ta sanar da mutuwar mutum 100 da ake zargi da kamuwa da cutar kwalara, inda 30 daga cikinsu aka tabbatar cutar ce. Ma'aikatar ta kuma tabbatar da kamuwa da cutar kwalara guda 905 daga cikin fiye da 4,600 da ake zargi da kamuwa da cutar. Ƙasar Zimbabwe dai na yawan samun ɓullar cutar kwalara. Ɗaya daga cikin ɓullar cutar mafi muni tsakanin shekarar 2008 zuwa 2009 ta kashe mutane sama da 4,200 tare da kamuwa da wasu kusan 100,000. A cikin watan Agusta, hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta danganta ɓullar cutar da rashin tsaftar ababen more rayuwa da rashin fitar wadataccen ruwan sha da fashewar magudanan ruwa akai-akai da rashin kula da sharar gida a daidai lokacin da ake kamuwa da damuwa a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar jama'ar biranen ƙasar. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i a Kano a Najeriya, Abba El-Mustapha, ya ce hukumar ta haramta karantawa da sayar da littafin Queen Prima a faɗin jihar. Al-Mustapha ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin da yake ya jagoranci ƙwace kwafi-kwafi masu ɗimbin yawa na littattafan. Littafin yana ɗauke da wasu kalaman Turanci irin su "Let's Guy", wato mu shaƙata, sai dai wasu na ganin amfani da kalmar "guy" wani saƙo ne na lalata tarbiyyar jama'a. El Mustapha ya ce littafin wanda ke koyar da rubutu da karatu a harshen Ingilishi yana da fasadi. Shugaban hukumar ya ce jami'ansa sun kama kwafin littafin kusan 1,200 daga kasuwanni da ake sayar da su. Rasha ta.
Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matuƙan Ukraine da dama waɗanda suka yi ƙoƙarin kai mata hari a yammacin ƙasarta. Sanarwar Rashan ta zo ne kwana guda bayan ta kai harin makamai masu linzamin akan wani ƙauyen Ukraine da ya yi sanadin rasa rayukan mutane fiye da 50. Ƙasashen duniya dai na ta Allah wadai da wannan hari da Rasha ta kai. Yawancin waɗanda suka mutu sakamakon harin a ƙauyen na halartar jana'iza ne. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana harin a matsayin mai tada hankali. Shi ma Firayim Ministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce wannan hari na nuni da rashin imanin Rasha. Hroza dai na cikin yankin Kharkiv da ke ƙarƙashin Ukraine. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lon na goma ruwan ɓaure na cewa da ku muni lafiya.